الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا وقدوتنا محمد الحاج الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatun Jami'u Tirmidhi ko Sunan Tirmidhi, za mu tashi babi na 47 a Kitabul Buyu, wanda shine darasi na 12 a 13 yau in Allah ya yarda. Babu ma ja fi kasbil hajjam, babu da zai magana a cikin wato kace hukuncin a ƙaho, wato mutum ya maida sana'ar yin ƙaho ta zamar masa sana'a. Kasbil hajjam, wato tsururin mai yin ƙaho. Kasbil hajjam mun karanta a babin baya a inda ya kawo cewan kasbul hajjami kabithun wa maharul bagi kabithun wa samanul kalbi kabithun. Babu ma ja'a fi kasbil hajjam, babu zai magana a cikin hukuncin kasbul hajjam, wato a kasab, ma'ana tsururi ko tanadin ko kasuwancin alhajjam wanda yake mai sana'ar yin ƙaho. A ɗauke wannan. حدثنا قتيبة عن مالك بن أنس عن ابن شهاب عن ابن محيصة أخا بني حارثة عن أبيه أنه استأذن النبي صلى الله عليه وسلم في إجارة الحجام فنهاه عنها، فلم يزل يسأله ويستأذنه حتى قال: ائلفه ناضحك وأطعمه رقيقك. Wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Ibn Muhayyisa, ya karɓo daga mahaifinsa Muhayyasa, ya ce ya nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi ijaratil hajjam, wato ya riƙa yin sana'an ƙaho yana karɓan kuɗi, sana'a na yin ƙaho domin ruƙuya, yi wa mutane magani, ƙaho dai da aka sani, yana karɓan ɗan wani abu, yana karɓan lada. Fanahahu anha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hane shi. Falam yazal yas'aluhu, bai gushe ba yana ta nacewa yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa shi dai a masa izini ya mai da wannan, tunda ya ƙware ya iya, ya san gaɓoɓin da ake taɓawa, misali ya san wuraren da in aka yi ƙahon ake samun lafiya, ma'ana dai ya sani yana da khibra a kai, kuma watakila bai da wata sana'a da ya riƙa, wannan ɗin kuma yana ga za ta taimake shi. Domin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam suna riƙan sana'o'i mabambanta, har da sana'o'in ma da ake ganin su kamar ƙananan sana'o'i ne, wanda da yawa yanzu al'adance in mutum yana wannan sana'ar ana ganin shi kamar ƙaramin mutum misali, har ma ya zama ko dalilin ko hana shi aure, ko dalilin ƙyamatar ba shi aure, ko ƙulla wata mu'amala da shi, ana ganin wannan sana'a. Misali kamar ka ce irin su fawa, irin su wanzamci, a da shi da yake shi ma wannan nau'in wanzamcin ne, da dai sana'o'i wanda suke ga sunan ƙana'o'in, wato ƙananun sana'o'i ne. To da yawan sahabban manzala sallallahu alaihi wa sallam suna da sana'o'i makamantan wa'annan. Su ba su raina sana'a, ba su raina sana'a matuƙar wannan sana'an halal ce. To ya yi ta tambayar manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya masa izini, sai manzala sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce to shikenan. Wato abin da yake tambaya a nan ba yana nacewa akan a bar shi ya rinka sana'ar ba ne, a'a, ya riƙa karɓar kuɗi in yayi, tunda dai ya iya kuma ana zuwa wurinsa, kuma la Allah bai da wata sana'a sai wannan, ya mai da wannan shine aikinsa, to a masa izini, a masa izini ya riƙa karɓan kuɗi a wannan aikin da yake yi. Sai manzala sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da shi to i'ilifu na haka, to in dai har kana so ka riƙa karɓan kuɗin, sai dai abin da ka karɓa ɗin ka riƙa ciyar da raƙuminka da yake shayar maka da gona. Nadhihak, abin da ake ce ma nadhiha shine raƙumi wanda ake aikin shayar da gona da shi ko shayar da ruwa da shi.
Jan ruwa ko wani abu makamanci. Yace to sai dai ka ciyar da abin, wato ka ciyar da raƙuminka, ma'ana dai sai dai ka riƙa siyan abincin dabbobinka da shi kuɗin da kake ansa wannan kuɗin. Wa adihim raqiqa, kuma ka riƙa ciyar da bawanka, ka riƙa ciyar da bawanka. A dunkule, a mafhumil ma'ana ko mafhumil hadith ko mafhumin nas, me wannan hadisin yake nufi? Malamai sun tattauna da yawa akan ma'anan wannan hadisin. Amma dai ma'ana wadda suka fi komawa, suka fi tsayawa a kanta, ita ce ma'anan cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana nuni ne a bisa cewa sana'ar sana'a ce da ni'a, ma'ana ba wai haramun ba ne mutum yayi sana'a dan ya ci abinci, to amma mafi kyau ya zama ba da wannan zai ci ba. Ko da zai wato ko da zai riƙa riƙar wannan ɗin a matsayin sana'a, in mafi kyau ne shine ya riƙe shi a matsayin abin da zai yi a matsayin ibada, a matsayin ibada, domin tadawi ne. A riƙe shi a matsayin ibada, kuma yana da wata sana'a shi da yake yana taimakawa mutane, yana masu ƙaho. Kamar ka ce misali yana shi nurse ne, yana wa mutane allura, amma kuma yana da wata sana'a daban da yake yi ko wani aiki, ko da aiki yana da alaƙa da wannan yin allura ɗin, ma'ana pharmacy gare shi, yana da pharmacy sai da magani, ko yana duba mutane, yana musu ɗan sa musu ɗan drip da sauransu, ƙananan abubuwa dai haka, first aid misali. To ya zama yana da, ya zama wannan abin da ya riƙa misali na yin allura ɗin, ya zama shi wannan ya bar shi a matsayin ibada yake, ma'ana ba baya karɓan kuɗin wannan. To shi ma ko da yana da wata sana'a makamanciyar abin, ko da yana da wani abu da yake da alaƙa da wannan, to wannan ɗin da ya ɗauke shi a matsayin ibada yake, ba da shi yake ci ba. Idan kuma har zai riƙa karɓan kuɗi, saboda watakila wannan ɗin yana cinye mai lokacin da zai wata sana'a ya samu wani abu, kuma gashi ya iya, kuma in bai yi ba ba mai yi, to shi kenan sai ya zama yana amfani da kuɗin ta wasu wuraren da dama su ba wasu abubuwa masu sharaf ba ne, misali ciyar da dabbobi, in yana da bayi ciyar da bayin shi, ko wani abu makamanci. Suka ce shi yasa hanin da aka hana shi ya karɓi kuɗin ba hani na haramci ba ne, nahyu tanzihin wa takrihin ne, wa karahatin, afwan, nahyu tanzihin wa karaha, hani ne na tanzihi da karaha, domin kasuwanci ne wanda fihi dana'a, ya zama mutum bai da wani kasuwanci sai yin ƙaho ana biyan sa, ko kuma ma ita a dunkule sana'ar wato wanzamci din misali. Qala wa fil babi an Rafi ibn Khadij wa Abi Juhaifa. Duk da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai da yawa wanda sana'a su kenan, kamar Abu Talha al-Ansari aka samu idan ka ji an ce an yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aski, to sai ka ji an ce Abu Talha al-Ansari ne ya masa aski misali, kamar aski da aka mishi a Hudaybiya. Duk da aski daban, sana'ar ƙaho daban, kawai an haɗa ta ne daga baya aka wanzamai suke yin ta, amma shi sana'ar yin ƙaho wani abu ne zaman kanshi yake. Sana'ar su aski da sauransu a tahlik ko wanda zai zama hallaq, shi kuma sana'a ne shi ma mai zaman kanshi, suna rabe ne. To amma da yawa lokaci ya zo an haɗa su, ana ganin kamar duk inda kaga wanzami, musamman mu a nan irin wanzamai na gargajiya, zaka samu su suke aski, su suke shayi ma yara, su suke ƙaho da wasu da yan abubuwa wanda an san a dunkule dai wanzamai kan yi su misali. To amma ita sana'an hijama sana'a ce mai zaman kanta. Wa fil babi an Rafi ibn Khadij wa Abi Juhaifa wa Jabir wa Sa'ib bin Yazid. Duka waɗannan sahabbai an karɓi hadisi makamancin wannan daga wurin su, wanda yake hani a bisa kasbil hajjam, wato mutum ya maida sana'ar ƙaho ita ce sana'a shi zai rinka cin abinci da ita. Qala Abu Isa: hadithun muhayyisa hadithun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasani sahihi. Wal amalu ala hadha inda ba'd ahli ilm, ya ce kuma abota ilimi da yawa suna aiki da wannan hadisin cewa ko da mutum zai riki wannan a matsayin abin da zai riƙa yi, to kar ya riƙe shi a matsayin sana'a, ya zama yana da wata sana'a daban, wannan kuma yana yin shi a matsayin taimako ko ibada. Wa qala Ahmad: in sa'alani hajjam nahaituhu wa akhudhu bi hadha alhadith. Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce da mai ƙaho, da mutumin da yake yin ƙaho zai mun fatawa, zai tambaye ni akan hukuncin ƙaho, ya ce to zan hana shi. Yace hujja ta shine akhudhu bi hadha alhadith, zan yi riko da wannan hadisin ya zama shine hujjar da na riƙa in hana shi wannan. Babu ma ja'a fi rukhsati fi kasbil hajjam. Wannan babin kuma zai yi magana ta inda ake kallon rukhsa cikin kasbil hajjam din, Ma'ana mutum ya riƙi ƙahon a matsayin sana'a, shine kasab ɗinsa, ma'ana shine ɗan tsururinsa da yake ci, yake rufa ma kanshi mutunci ko yake rufa ma kansa asiri da shi. حدثنا علي بن حجر أخبرنا إسماعيل بن جعفر عن حميد قال: سئل أنس عن كسب الهجام، فقال أنس: اهتجم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهجمه أبو طيبة، فأمر له بصاعين من طعام، وكلم أهله فوضعوا عنه من خراجه، وقال: إن أفضل ما تداويتم به الهجامة، أو إن من أمثل دوائكم الحجامة. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Sayyiduna Anas bin Malikin, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi ƙaho, ma'ana an masa ƙaho. Wa hajamahu Abu Ɗaiba, wanda ya masa ƙahon shine wanda ake ma alkunya da Abu Ɗaiba, shine Nafi', bawa ne na wata ƙabila da ake kiranta Bani Bayada. Sai da yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙaho, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya umarni ya ce a bashi tiya 2 na abinci, kamar ka ce a bashi alkama ko dabino kwano 2, ko ka ce shinkafa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to a bashi tiya 2 na ladan wannan aikin da yayi, ko ka ce hadiyar wannan aikin da yayi. Wa kallama ahlahu, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana da su iyayen gidansa. Ahlahu ana nufin wato sadatuhu, shugabanninsa, ma'ana waɗanda yake mabawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya magana da su cewa fa wada'u anhu min kharrajihi, siyafe masa kharraj ɗinsa, ma'ana siyafe masa ghallat ɗinsa. Akwai abin da ake ce ma kharraj ko ghallat, ma'ana abin da ake ɗora ma bawa kullum sai ya kawo na kuɗi. Kana da bawanka, sai ka ce to shikenan, ya je ya riƙa yin dako, ko ya je ya samu wata sana'a ya riƙa yi, amma kai dai kullum ya kawo maka ₦10,000, ko kullum ya kawo maka 5,000, ko kullum ya kawo maka kaza. Wannan shi ake ce ma kharraj. Ana ɗora ma bayi, kamar ka ce ana ɗora musu tax. Tax ake ce mishi ko? Tax. Duk abin da ya yi sai ya kawo maka wani abu a ciki, ko dai na kullum kullum na ƙa'ida, ko kuma na aiki. Duk aikin da ya yi to sai ya kawo maka 17 cikin 100 misali. Sai ya kawo maka dariba, ana kiran shi dariba ma, dariba. Sai ya kawo maka dariba na 17 misali, misali na kawai ne. Ko ka ce sai ya baka rabi, ya ɗau rabi ya ba duk abin da ya samu, ya ɗau rabi ya baka rabi, ko kuma a kowace rana ya tafi kasuwa ya aiki, ya yi kwadago, amma kai dai a kullum ya kawo maka kaza. To wannan hajjam ɗin, wannan mai ƙahon da yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙaho, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yasa aka ba shi shinkafa kwano 2. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa shugabanninsa siyafe masa abin da suka ɗora mishi na dhariba, na kharaj ɗinsa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: inna afdala ma tadawaitum bihi alhijama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi falalar abin da za ku yi magani da shi, mafi falalar magani cikin abin da za a iya yin tadawi da shi shine alhijama, ƙaho. Au inna min amsali dawa'ikum, ko kuma ya ce min amsali, amsali a nan afdal, min afdali shine ma'ana amsal a nan. Yace min afdali dawa'ikum alhijama, shine ƙaho. Anan kaga wannan hadisin ya ƙunshi hukunce hukunce. Daga cikin hukunce hukuncen da wannan hadisin ya kunsa shine halaccin cin ladan hijama, wanda hadisin baya ko babin baya ya hana. Duk da dama mun ce malamai sun ce a shi hanin nahayu tanzihin ne wa karaha. To kaga idan nahayu tanzihin ne wa karaha, zai yiwu ya halatta ma wani ta inda ya haramta ma wani, amma ba haramci na haramci ba, haramci na karaha. To zai yiwu wani kuma ya zama halalinsa. Zai yi kuma tsakanin hadisan guda biyu a samu annasikh wal mansukh. Duka malamai sun ce zai iya yiwuwa, ma'ana da an hana, amma daga baya kuma ya zo ya zama ba a hana din ba, ko kuma ba a hana ba, daga baya an zo an hana din. Duka ana samu. Idan ayoyin Alqur'ani ne aka samu annasikh wal mansukh, yana saurin ganewa. Saboda me? Saboda kiyaye lokutan saukar ayoyin. Mafhum? Amma kaga a hadisi yana da wahala gane annasikh wal mansukh in ba daga bakin sahabban da aka ji hadisin daga bakin su ba. Sahabi ya ce maka da a farko manzala sa samu kaza yana faruwa, ya ce kaza, ko ya halatta kaza, ko an hana kaza, amma daga baya kaza. Ko ma hadisin ya zo da lafazin hanawan da halattawan, kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi ala fazuruha ko fa innaha tudhakkiru bikum al-akhirah. Duka wannan. Amma in dai ba wa'innan Dawabit ɗin, to da wahala a hadisi a gane nasikh wal mansukh. To amma malamai suna ƙoƙarin ijtihadi cikin hadisan. To zai yi a waɗannan hadisan a samu, zai yi kuma ya zama ga wani ne. Duk da dama kamar yadda aka faɗa, kamar yadda na faɗa, magabata sun ce waɗannan hadisan guda biyu, ba hadisai guda biyu ba, magabata sun ce wannan hanin ita sana'ar wato sana'a ce da ni'a. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai fiye son, bismillah, mutane su riƙe ta a matsayin sana'a ba, musamman ga ɗa hur, amma ga bawa misali bayi a wancan lokacin, kamar shi ma wannan kaga da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙaho, kaga ai zaka iya haɗa ma hadisan guda biyu ta wannan hanyar, abinda suke cewa dariqul jam'i, a hanyar haɗa nassoshi guda biyu, ko dariqul jam'i bainal hadithain, hanyar in aka samu hadisi ya ce kaza, wannan ya ce kaza, sun saba, to magabata idan duka hadisan ingantattu ne misali, ko kuma duka hadisai ne wanda za a iya yin aiki da su, to magabata maimakon a ɗau ɗaya cikin hadisan a bar ɗaya, sai su ce a'a, mafifici shine hanyar da za a bi a ga duka an yi aiki da hadisan guda biyu. To menene tariqul jam'i na waɗannan hadisai guda biyu? Wannan hadisin ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kasbul hajjam, har wanda daga cikin sahabbai Muhaisa ya nace shi dai a halarta masa, shi dai a yadda masa. Manzo Allah sallallahu daga baya ya ce to ya yadda masa, amma kuɗin sai dai ya riƙa siyan abincin dabbobi da shi, ko kuma ya riƙa ciyar da bayinsa. Kaga dai har yanzu hanin yana nan misali, mafhum? Sai kuma ga hadisi manzo Allah sallallahu da kan sallallahu alaihi wasallam an masa ƙaho har ya ɗau lada, shinkafa kwano 2, abinci kwano 2 ya ba da, kuma ya ma cewa shugabannin wannan wanda ya masa ƙahon su yafe masa abin da suka ɗora mishi na abin da zai riƙa kawowa na tax. Sannan kuma manzo sallallahu ya yabi ita sana'ar ma kanta. To me ɗariƙul jam? Sai ka ce mafi sauƙin hanyar ɗariƙul jam'i, sai ka ce sana'a ce da aka yadda bayi su yi, kamar yadda da yawan malamai sun dama sun tafi akan haka ne. Bayi a wancan lokacin ko mutane wanda suke ba maɗaukaka sosai ba, ba laifi su riƙe wannan a matsayin sana'o'insu, amma ga ɗa ba zai riƙe wannan a matsayin sana'a ba. To daga cikin dai abin da mafhumin hadisin shine ba haramci, babu haramci a cikin mas'alar, ba haramci ba ne. Cikin malamai akwai wanda suke ganin haramci ɗin kaɗan, kamar zahiriya da sauransu. Babu haramci a cikin kasbul hajjam, tunda har manzo Allah sallallahu da kanshi. A wata riwaya ma ta sayyidina Abdullah bin Abbasin, manzo Allah sallallahu alaihi an masa ƙaho kuma ya ba da lada. Kaga anan ladan me ya ba da, me ya ba da bai faɗa ba. Duk da a wannan hadisin ladan shine ya ba da abinci kwano 2, sa'i 2. Daga cikin abin da za mu fahimta har yanzu a ma'anan wannan hadisin shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi mutanen wato shugabannin shi wannan bawan su yafe masa. Saboda mene? Saboda watakila manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yanayi na rauni tare da shi, ko kuma ka ce eh, tun da dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kasbul hajjam a wani kauli, to anan yana so ya nuna har yanzu kasbul hajjam ba fa wani abu ba ne. Saboda haka idan wannan shine sana'ar wannan bawan kasbul hajjam, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya nuna daruran abin da karanta abin da za a riƙa samu a kasabul hajjam din, shine ma dalilin da yasa mutanensa su yafe masa. Saboda me? Saboda shi ma ya samu damar mai da wannan din ba a matsayin sana'a ba. In yayi a wani wuri an bashi wani abu, shikenan. In yayi a wani wurin ba a bashi komai ba, dama bai ɗauka a matsayin sana'a ba. Saboda haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to su yafe masa. Abu na uku da za mu fahimta a nan shine muhimmancin, ainihin muhimmancin ma shi ƙaho din. Inna afdala ko inna min amsali ma tadawaitum bihi alhijam, mafi falala abin da za ku yi magani da shi shine ƙaho. Ƙaho wataƙila ba buƙatan sardin hadisan da suke magana akan falalan ƙaho, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wato yana kwaɗaitarwa a bisa mutum yayi ƙaho, ko kuma ma'ana a riƙa masa ƙaho in ba shi da lafiya. Kamar yadda ka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an masa ƙaho ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, har ma a wata yana da waɗansu kwanaki, ina jin ko 28.
A kwanukan wata akwai hadisai kamar Alƙali Iyad ya kawo cikin Ashifa. Akwai wasu kwanaki na musamman da manzala sa a waɗannan kwanakin a wata, ina jin zai zama kwanukan ƙarshen wata ne. A waɗannan kwanukan manzala sallallahu alaihi a waɗannan kwanukan ake masa ƙaho, kuma yana faɗan ma falalar yin ƙaho a cikin waɗannan kwanuka ɗin. Hadisai ne lafiyayyu. Qala wa fil babi an Ali wa ibn Abbas wa Ibn Umar. Irin wannan hadisi an karɓa daga Sayyidina Ali da Abdullah ibn Abbas da Abdullah Ibn Umar, da yake magana akan wato babu laifi karɓar lada idan mutum ya yi ƙaho a bashi wani abu na ladan aikin da ya yi. قال أبو عيسى: حديث أنس حديث حسن صحيح، وقد رخص بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم في كسب الحجام، هو قول الشافعي. Ce ba ali daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma abota ilimi cikin su suna ganin babu laifi, akwai rangwame cikin ba laifi dan mutum ya yi sana'an yin ƙaho an ɗau kuɗi an bashi. Yace kuma wannan shine ƙaulin al-Imam Shafi'i. حدثنا علي بن حجر وعلي بن خشرم قال أنبأنا عيسى بن يونس عن ابن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن ثمن الكلب والثنور. Hadisi daga Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a bisa cin kuɗin kare, wato sana'an kare, mutum ya sai da kare ya ci kuɗin, ko ya sai da kyanwa ya ci kuɗin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a bisa haka. Saboda haka dai hadisi yana nuna bisa cewa waɗannan abubuwan ba abubuwa ba ne da ake neman su a saya a ci kuɗin su. Saboda me? Saboda duka ba abubuwa ba ne da ake ci. Cin su, kamar yadda wani hadisi ya zo, mutum kar ya ci, sannan kuma kar ya ci kuɗaɗen su. A shi ma wannan, kamar yadda magani malamai sun maganganu a cikin me ake nufi da thamanul kalb, kamar yadda muka karanta sati wacce da ya gabata. Samanul kalbi ya ƙara a wannan riwayan da samanul thunnaur, wato mage kenan, hir. Duk da za mu karanta wata riwaya ta Abu Huraira da take magana akan illa kalbas said, duk da malamai sun raunana wannan hadisin saboda rauni kuma mai ƙarfi ma, saboda wani da yake cikin isnadin hadisin. To amma da yawa magabata kuma sun tafi akan, kamar yadda ya zo a cikin Sharhu Sunna, cewa wannan hadisin yana magana akan asali ne. Waɗannan abubuwan asalinsu ba abubuwa ba ne wanda ake sayar da su a ci kuɗin, sai dai a kyautar. Haka shine al'ada a cikin mutane kamar yadda aka sani, a kyautar ko a ba da aro. Mutum yana da kare, wani ya ga yana sha'awan karen, zai iya roƙa wani ya bashi. Mutum yana da kyanwa, wani ya ga yana sha'awa, zai iya roƙa ya bashi. Ko aro, da Allah ba na aron kyanwa ka ɗan lokaci, ɓeraye sun dame ni a gida, ko kuma ba na aron karanka, zan yi aiki kaza da shi, ko kuma zan ajiye shi a gida zuwa lokaci kaza. Duka dai irin wannan suka ce sana'a ce wadda a cikin al'ada a wajen mutane an saba, wato mu'amala ce an saba a mu'amalance, akan bayar kyauta ne ko aro, ba abu ne da ake sana'a da shi. To amma suka ce idan akwai wani abu na musamman, idan akan shi karen kenan, idan akwai wani abu na musamman da karen yake tare da shi, to ba laifi a sai da karen dan wannan abin. Misali kare ne da an yi training ɗinsa akan kiwo, zai iya fita, za a iya kora masa, haɗa shi da dabbobi, ya fita kiwon dabbobin, ya kula da su a daji ta yadda wani abu ba zai iya zuwa ya farma dabbobin ba, ko kuma gadi. Ma'ana in dai karen yana da wani ilimi na musamman, training da aka masa na musamman, to babu laifi a sai da karen. Yanzu ba karen aka sayar ba, wannan aikin training din aka sayar. An sai da training din ne, ma'ana an gane wannan ilimin da aka ba karen na musamman, to kuɗin na ilimin ne. Shi yasa suke kafa duk da wancan hadisin Abu Hurairah na ce mai rauni ne, suna kallon za a iya ihtijaji da shi a wannan ma'anan cewa illa kalbar said, sai kare wanda yake na farauta, saboda shi na farauta ne. Amma kare kawai da mutane kan ajiye karnuka a gidajensu ko maguna a gidajensu, to wannan mutum ba zai ɗauka ya sayar ya ci kuɗin ba, kamar yadda ba zai yanka ya ci ba. Qala Abu Isa: hadha hadithun fi isnadihi ittirab wala yasihu fi thaman sunnaur. Wa Imam Tirmidhi ya ce Wannan hadisi ne wanda isnadin hadisin akwai ittirabi, ma'ana hadisin yana da rawa, bai tsaya da kafafuwansa ba, hadisin yana da rauni kenan kawai ma'anan shi. Wala yasihu fi thaman an-nawr, yace bai halatta a cikin ƙarin da aka faɗa a hadisin na saman nauri kyanwa ba, wanda ya inganta shine wanda ya magana akan kare din. Ce amma ruwayan da ta zo ta hada da maganan kyanwa, yace to wannan akwai ittirabi. Wa qad ruwiya hadha alhadith an al-Amash an ba'd ashabihi an Jabir wa tarabu an al-Amash fi riwayati hadha alhadith. Ci an rawaito wannan hadisin daga Amash, daga ba'adin sahabban almajiran shi Amash din, daga Jabiru ibn Abdullahi al-Ansari har yanzu, yace wa tarabu al-Amash, amma sun samu ittirabi, ma'ana raunana hadisin akan shi Amash a wata riwaya daga cikin riwayoyin hadisin. Wa qad kariha qaumun min ahli al-ilmi thaman al-hir, min ahli al-ilmi thaman al-hir, wa rakhasa fihi ba'dhum, wa huwa qawl Ahmad wa Ishaq. Wasu daga cikin ma'abota ilimi sun karhanta saman al-hir, wato kuɗin mage, mutum yana da mage ya sai da karɓi kuɗi ya ci kuɗin ya amfani da shi. Wasu kuma suna ganin da rangwame, sun rangwamta, suna ganin a'a babu komai, tunda dama hadisin da ya magana akan shi hir ɗin bai inganta ba. Ce wannan kuma shine kaulin Imamu Ahmad da Ishaq ibn Rahawayh, suna kallon ba laifi mutum ya sai da kyanwa ko ya mai da sana'an sai da kyanwa shine sana'an shi. Warawa ibn Fudail an al-Amash an Abi Hazim an Abi Huraira. An Abi Hazim an Abi Huraira an Nabi sallallahu alaihi wasallam min ghairi hadha al-wajh. Yace Ibn Fudail ya karbo daga Amash, ya rawaito daga Amash, daga Abi Hazim, daga Abi Huraira a ta wata fuska daban wannan hadisin. حدثنا يحيى بن موسى حدثنا عبد الرزاق أخبرنا عمرو بن زيد الصنعاني عن أبي الزبير عن جابر قال نهى النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن أكل الحر وثمنه. Shi kuma wannan hadisin isnadin shi zuwa ga shi ma Jabir ibn Abdullah al-Ansari, yace manzo Allah sallallahu alaihi yayi hani akan cin kyanwa wa thamanihi, ko cin kuɗin kyanwa. Ba za a ci ba, ba za a ci kuɗin ta ba. In ka baka buƙata, wani yana buƙata, ka kyautar masa kawai, amma ba ka sayar masa ba. Qala Abu Isa hadha hadithun garib, wa Umar bin Zaid la na'rifu kabira ahadin rawa anhu ghaira Abdurrazzaq. Imam Tirmidhi zai ce wannan hadisi ne garibi, ma'ana a hukuncinsa. Yace Umar bin Zaidin ba mu san wani daga cikin manya malaman hadisi ya yi riwaya daga wurinsa ba in ba Abdurrazzaq ba, ma'ana sahibul musannaf. Yace to in ba Abdurrazzaq sahibul musannaf ba, ba mu san wani daga cikin manyan malaman hadisi wanda ya karɓa daga wurin shi ba. Akhbarana Abu Quraib akhbarana Waki an Hammad ibn Salama an Abi Muhazzim an Abi Huraira qal naha an thaman al-kalbi illa kalb as-sayd. Daga Abu Quraib, daga Waki'u, daga Hammad ibn Salama, daga Abi Muhazzim an Abi Huraira, yace daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, yace lallai yayi hani an thamanil kalb, a bisa kuɗin kare, ma'ana sana'an kare, mutum ya sai da kare ya ci kuɗin, illa kalba saidi, sai dai karan farauta, karan farauta. Qala Abu Isa hadha hadithun la yasihhu min hadha alwajh. Imam Tirmidhi da ya rawaito wannan hadisin yace to amma fita wannan fiskan wannan hadisin ba ingantacce bane, kenan ba hadisi da za a iya hujja da shi bane. Wa Abul Muhazzim ismuhu Yazid ibn Sufyan wa takallama fihi Shu'bah ibn al-Hajjaj wa da'afahu. Yace Abu Muhazzim, ma'ana wanda Hammadu bin Salama ya karɓi wannan hadisin daga wurin shi, sunansa Yazid ibn Sufyan. Yace kuma Shu'ba ibn Hajjaj yayi dogayen maganganu akan shi, akan rauninsa da dalilan da yasa ba za a da suka maida shi ba siƙa bane. Wa da'afahu, ya ma raunana shi. Wato shine dalili mafi girma da ya sa hadisin ya zama da'ifi, shi Abi Muhazzim kenan, wanda aka ce sunan shi Yazid ibn Sufyan. Da yawan malaman hadisi mafi yawa sun tafi akan shi ba siƙa bane. Hadisi in dai ba wata riwaya da ta ƙarfafi hadisi daga wurin shi, daga hadisi aka samu daga ba wata ta ƙarfafi hadisi irin wannan nashin, To wannan hadisin ba zai zama hadisi mai ƙarfi ba, saboda shi ɗin an soke shi. A wasu ma sun maida shi cikin wadda'un, cikin masu wada'in hadisi, ma'ana masu kirkiran hadisi na ƙarya. Akwai wanda ya ce, akwai cikin malaman hadisi wanda ya ce za ka same shi, shi mazaunin masallaci ne, kullum yana masallaci baya komi, kamar malamai ne a masallaci. Ya ce to amma rauninsa ya kai da za ka zo ka ɗan bashi ɗan wani abu kaɗan, zai iya ƙirƙiran maka hadisai da yawa a take, ya ƙirƙiran maka hadisan da babu su. To kaga in har malami ya kai ana mai irin wannan jarhin, to duk inda aka samu hadisi ta kan shi, to wannan hadisin isnadin zai zama ba abin karɓa ba ne, ko kuma zai zama ba siƙa ba ne. Wa qad ruwiya an Jabir an Annabi sallallahu alaihi wasallam nahawu hadha wa la yasihu isnaduhu aidan. Yace kuma irin wannan hadisin na la yasihu, irin wannan hadisin na illa kalbas saidi, an rawaici irin shi daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari daga manzala sallallahu alaihi wasallam. Yace sai dai shi ma isnadin nashi bai inganta ba, shi ma wancan isnadin. To da haka dai yana so ya nuna cewa ruwayoyin da suka zo da illa kalbas saidi duka ba ruwayoyin ingantattu ba ne. Babu ma ja'a fi karahiyati bai'il muganniyat. Wannan babin zai yi magana cikin karhancin sayan baiwa mawaƙiya, baiwa mawaƙiya ko gwanar iya labari mai tatsuniya. Ya zama dan wannan aka siye ta, ma'ana shi ne sharaf ɗinta, abin da ɗaukak, wato abin da aka gani a jiki, ma'ana abin da yake tare da ita na ɗaukakanta shine mawaƙiya ce, ta iya waƙa, ko ta iya rera waƙa, ko kuma ta iya shirya labari. Haddathana Qutayba. Ka san a wancan lokacin zamanin jahiliya wa'annan matan ma ire-iren su kuɗin su daban. Ma'ana matar da ta iya hira, Samira kenan, ko abokiyar hirar dare. Mata kowace tana da kalan abin da a zamanin jahiliya irin waɗannan matan da zaka ji Maulana Sheikh Islam yana ba da misali da ire-iren su, ko tara manzaran hamal fu'adu bi hubbihi fa yuslika al-laila, sai su ce Laila ai ita ce matar da tafi kowace iya hirar dare, wadda in mutum na tare da ita da dare ko bacci ma ba zai iya so, ta iya hira. Al-laila wa maila, sai su ce maka maila ana nufin matar da tafi kowace iya rawa, ko watan dami, ko matar da tafi iya abinci, ma'ana tafi iya sana'anta giya. Haka dai Allah wa maila wa tandami wa hindin wa daɗin aw sulaima wa zainabin wa Fatima aw salma aw asma wa maryami. Wasu kan ce sunayen mata ne da aka yi su a zamanin jahiliya. Idan mace gwanar hada giya ce, to sai a ce mata tandam. Idan gwanar hirar dare ce, sai a ce mata laila. Idan gwanar rawa ce, sai a ce mata maila. Haka dai, wallahu alam. حدثنا قتيبة أخبرنا بكر بن مضر عن عبيد الله بن زحر عن علي بن يزيد عن القاسم عن أبي أمامة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تبيعوا القينات ولا تشتروهن ولا تعلموهن ولا خير في تجارة فيهن وثمنهن حرام. في مثل هذا أنزلت هذه الآية: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله، إلى آخر الآية. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Abu Umama Talbahili, ya karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah sallallahu ya ce: la tabi'ul qainat, kar ku sai mata mawaka saboda waƙansu, ma'ana kar ku sai mata bayi, kar ku sai bayi mawaka, saboda za su shagaltar da ku daga ibada, daga zikirin Allah, kamar yadda a ƙarshe za a kawo aya a wanda ake ganin hanin ya zo saboda dalilin wannan ayar. Wala tashtaruhun, kada ku sai da su, kar ku siye su. Wala tu'allimuhun, kar ku koya musu waƙa, ma'ana kana da baiwa ka sa ta koyi waƙa dan kawai ta riƙa maka waƙe-waƙe ta zama mazamira. Wala khaira fi tijarati fihin, manzo Allah sai ce babu ma alkhairi a cikin kasuwanci cikin sai da matan da ya zama takhassus ɗinsu shine waƙa ko iya hira, iya labari, tatsuniya, mata masu tatsuniya su ne irin su mai laɗin ko. Wa thamanuhunna haram, manzo Allah sai ya ce thaman ɗinsu ma haram ne, ma'ana cin kuɗin su ma haramun ne. Fi mithli hadha unzilat hazihi al-aya, suka ce ai a cikin irin waɗannan matan ma Da manzala sallallahu alaihi wasallam ya hani a cikin su ne ayan Qur'ani ta sauka cikin suratul Luqman: wa minan nasi man yashtari lahwal hadith liyudilla an sabilillah. Daga cikin mutane akwai wanda suke sayan tatsuniyoyi, su sai tatsuniyoyi. Misali, mutum ya sai baiwa ko bawa kawai saboda ya iya ba da labarin ɗeba kewa ko ya iya ba da labarin nishaɗi, domin su ɓatar daga hanyar Allah, zuwa ƙarshen aya. Qala wa fil babi an Umar bin Khattab, ya ce irin wannan hadisin an karɓa daga Umar bin Khattab. Menene ya kawo wannan dalilin hanin? Kai tsaye kana iya cewa shine shagaltarwan. Shi bawa ba a so ya mai da wani abu wanda ya zama da wasa cikin abin, ya mai da shi a matsayin muhimma ɗinsa. To kaga misali, in har mutum zai zuba maƙudan kuɗi ya sai baiwa dan kawai wannan baiwar mawaƙiya ce, ta iya waƙa. Domin su mawaƙa a wancan lokacin zamanin jahiliya ba mutane masu daraja ba ne, domin abubuwan da suke waƙewa, ma'ana waƙa, kamar ka ce waƙa a wancan lokacin wasa ce da ƙarya kawai. Masu waƙe sarakuna, masu waƙe shugabanni, sarakunan kenan ko, masu waƙe giya, masu waƙe kuɗi, masu waƙe-waƙe dai wanda suke na ɗauke hankali, na ɗauke hankali. Shine ma zaka ji Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗin wa shu'ara'u yatba'uhumul ghawun ko yattabi'uhumul ghawun, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Saboda duk abubuwan da suke faɗa ƙarya ce. Kamar maroƙa ne, ai ta zuga mutum ana ce mishi shine ɗan toron giwa, ko shine zaki, an buga da shi an bashi, shine kaza, shine kaza, shine kaza, shine kaza da sauransu. Da abin da faɗa sai ga ba gaskiya ba ne. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Sai ce illal ladhina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allaha kathiran. To kaga dalilin hanin kenan, suna shagaltawa daga zikirin Allah. To in ya zama kuma da saɓani, ma'ana sun yi imani da Allah, suna ambatan Allah, zakarullaha kathiran wantasaru min ba'du ma zulimu, kuma suna amfani da waƙa ta wajen mene? Ta wajen difa'i ko ramuwa. Ba'du ma zulimu wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. To kaga dai a asali su mawaƙa dama ba wasu mutane na gari ba ne a wancan lokacin zamanin jahiliya. To daga baya kuma sai ya zama musulunci kuma yana da nashi mawaƙan, wanda kana iya cewa ma kuma da abu ya juya sai ya zama wato daraja ce ta musamman, falala ce ma a zaman, wato a musulunci ka zama mawaƙi a musulunci, ma'ana ka zama mai waƙa na musulunci, in har abin da za ka waƙen shine musulunci, addini ko mai addini. An fahimta? To sai ya zama in dai za ka kiyaye abubuwan da su mutanen jahiliyan suke yasa aka kyamaci waƙe-waƙen jahiliya a ciki, waƙe-waƙen batsa, waƙe-waƙen mata da sauransu, za a kiyaye wannan, to shikenan. To amma har yanzu kuma za ka samu mawaƙa suna tare da wasu zawabit, ma'ana suna tare da waɗansu abubuwa da suke tare da su. Za ka samu kiɗe-kiɗe, raye-raye ko irin waɗannan. In za a yi waƙa misali, tunda ana buƙatar rerawa, to ana buƙatar haɗa ta da waɗansu abubuwa, kamar maganganun da suke ta faruwa yanzu, suke trending yanzu a social media, na cewa a maganan kiɗe-kiɗe da mutane suke mai da kiɗa, suna neman ma kamar su masa wani gurbi na musamman a addinin musulunci. Misali, su ce ai kiɗa yana da wani asali a addinin musulunci, a kafa hujja da kaza da kaza da kaza da kaza da sauransu, wanda kuma wannan mas'ala ce da malamai sun riga sun warware wannan mas'alan tuni gaba ɗaya. Ita mas'alar waƙa ma ba wata mas'ala ba ce mai daraja a musulunci. To amma waƙoƙi kuma abubuwa ne masu abubuwa, waƙoƙi a musulunci abubuwa ne waɗanda suke suna da gurbi in an kiyaye wancan illal ladzina amanu wa amilus salihati wa zakarullaha kathiran wa intasaru min ba'di ma zulimu wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. To kuma har a yanzu in ka duba waɗanda ake kira mawaƙa ɗin, ma'ana mutanen addini, in ka duba waɗanda ake cewa mawaƙa ɗin cikin mutanen addini, zaka samu abubuwan su cike suke da wasanni.
Da shagaltarwa da abubuwa dai wanda kuma musulunci ba zai iya karɓan waɗannan abubuwan ba. Cakuɗa mata da maza, an fahimta? To amma in za a kiyaye irin wannan, mutum kawai waƙa zai yi, ƙasida irin na magabata wanda aka sani asali a addini. Ai muna da waƙoƙi na addini ko? Na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, na yaban musulunci, na yaban bayin Allah, ko na tarihin musulunci, abubuwa dai wanda suke addini ne. Muna da waɗannan littattafai ne ma da yawa, ga sunan la yu'addu wa la yuhsa. To amma waɗanda kuma yanzu ake kiransu a matsayin mawaƙa, su kuma sai ka samu ana fakewa da waɗannan waƙoƙin ai ta kiɗe-kiɗe da raye-raye, wasanni, cakuɗa mata da maza, da irin abubuwan da ba za ka iya raba waɗannan mawaƙan da su ba. To kaga saddan lizzari'ati kawai shikenan sai a ce a bar waɗannan abubuwan. In mutum waƙa yake buƙata, ya koma waƙoƙi na magabata na da. Yanzu in mutum ya zo ya kafa kyamara misali, kawai ya zo ya kama rera ishiriniya shi kaɗai, wa zai ce mishi ba kyau? Babu. Ko ya zo ya kama karanta diwani da kowane irin kari yake so, bai sa kiɗa ba, ba a tashi ana raye-raye ana cakuɗa mata da maza ba, ba a sa kowane irin mizmar ba, wa zai ce masa wannan abin ba kyau? To amma misali an zo wurin taron addini, an ce taron maulidi ko taron sauka ko taron wani abu, an kira wanda sunan mawaƙi, ya zo ya cika mutane da kiɗa, har ma baka gane me yake so ya isar. Kuma kamar yadda na faɗa a wani program ne a baya, wallahi tallahi mafi yawan su jahilai ne. Ina nufin waɗanda suke kiran kansu yanzu a matsayin mawaƙa, wanda suke neman cewa kamar an musu laifi, an ce kiɗa ba shi da asali, abubuwan da suke yi mafi yawan su gujewa makaranta suka yi. Mutum ya ɗan fara ɗan karatun islamiyya daidai gwargwado, shikenan kawai sai ya bari wai ya zama sha'iri, saboda yana kallon wannan ɗin zai iya rikanta a matsayin sana'a. Ko in an yi biki ko an yi suna ko za a yi wani sha'ani ko wani abu, a gayyace shi ya zo ya waƙa. Abubuwa ne da aka raba wa addini wanda ba su cikin addini. Irin waɗannan waƙe-waƙen, mawaƙi sha'iri mai yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan suna ko a gidan biki ko a wurin maulidi ya zo ya tsaya ana kiɗa. Har fa shi menene ake cewa ma a kiɗan wanda ya halatta? Ba daffu ba ne, dufuf ba ko wanda wasu ke ganin yanzu shine mandiri. A malamai sun ce akwai wanda suke ganin ba mandiri ba ne. Mandiri dai wannan mandiri da wasu a Kano da suke maidawa a matsayin shine wannan daffu ɗin da hadisi ya magana a kan shi. To ana ganin wannan bandiri ɗin da ake amfani da shi ba shine daffu kuma wancan wanda ake magana wanda shari'a ta yadda. To kuma har a wanda suke ganin eh to a shikenan a iya ɗauka shine dafu ɗin, to suna kallon shi ma ba abu ba ne wanda kawai shari'a ta ba da mutlaƙin halacci a ko ina, kawai cikin masallatai da ko ina a ko da yaushe. Suna kallon sai da waɗansu munasabat, waɗansu dalilai, biki ne wanda dama wannan manzala sasan kana iya cewa ma yayi umarni lokacin biki a ɗan sanar ko da ɗan a ɗan buga ɗan daf a sanar cewa eh lalle gida kaza suna da sha'ani, suna da biki, ko kuma lokaci na occasions kamar lokacin ziyarorin idi da abubuwa makamantan wannan. Ba haka kawai mutane su ɗauka cewa ai addini ne ma ko abu ne wanda za su maida shi na yau da kullum, ba su da aiki sai waƙe-waƙe. Wannan shagaltarwa ne daga ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma karkatarwa ne daga tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma har su irin sha'iran na yanzu, da mutum zai zo ya yi kasidun shi da tsari, kar ya kauce ma tafarki na shari'a, kar ya kauce ma duk abin da ya san ya saba wa shari'a, ma'ana dai yayi da ilimi, yayi da ilimi wanda magabatan da ilimi suka yi, shi yasa ma kasidun su suka zama karatu ne a addinin musulunci, da ilimi suka yi. Ko a zinil qaula, in ji mai ishiriniya ko yana ce zinil qaula in hawalta madha Muhammadin wa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu. Ce in har yaban Annabi zaka yi, tofa ka auna abin da zaka faɗa yayin da ka nufi kake muhawalan yaban manzala sallallahu alaihi wasallam. Yace domin wa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu, a cikin kowace magana akwai abin da ya halatta, akwai wanda bai halatta ba, akwai ja'izi, akwai wanda ghairu ja'iz ne. Ko unazzimu durran lafzi fi zikri wasfihi kai ma wa ahsin bi wasfil badri durran munazzama da amad da atkun nasara, inji Albusiri ko Fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min izami fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayuriba anhu natiqun bi fami law nasabat qadrahu ayatuhu izaman ahya ismuhu hina yad'u adadu sarramani. To da haka da Allah sha'ire sha'iran nan su yi haƙuri, ba mahallin da za a zauna a tattauna suna faɗa ana faɗa ba ne. Ko musamman misali a ce wai mafi ƙimma, ko ka ce ƙimma a ilimi ya faɗi magana, sai wani sha'iri mawaƙi shi kuma zai zo ya ce wai shi ma yana da abin faɗe gefen wannan ƙaulin wannan babban malamin. To ai al'umma ta lalace kenan. Ko da yake mu dama al'umma mu ta jima da barin mawazin, ta jima da lalacewa. Ko in dai har zakirai za su riƙa zama shehunnai, ina nufin ba na soki zikiri ba ne, ina nufin zakirai wanda kawai mutum ya taso tun da yake matashin shi a matsayin zakiru aka san shi, ya girma shi ma ya zama shehi, yana da mabiya da suke jiran ya ce kaza su ce shine daidai, ya ce kar ai kaza su ce shine ba daidai ba, ma'ana ya zama qa'id. An fahimta? Mawaƙa wanda ba su da aiki sai sana'an waƙa, su ma sun zama shehunnai. ‘Yan raddi wanda tun da aka san shi ba shi da sana'a sai raddi, shi ma wai malami ne, jagora ne, ana karɓa addini daga wurin shi. Waɗannan dalilai ne da ke nuna mawazin sun lalace cikin al'umma. In dai har malami wanda ba shi da aiki sai karantar da al'umma shekara 40, shekara 50 ba shi da aiki sai karatu da karantarwa, in dai har zai magana a addini, wani zakiru ko wani sha'iru, ban ce sha'iri bai zama malami ba, ban ce zakiru bai zama malami ba, ban ce mai raddi bai zama malami, amma in dai waɗannan ɗayan ukun nan shi ma zai zo yana da magana a gefen maganar malami, to ai al'umma ta lalace, kowa zai iya magana kenan. Ko shi zaka ke ganin yanzu daga cikin dalilan suke tabbatar da lalacewan fitra ɗin har yanzu, wanda kuma waɗannan su ne dalilan jawon. Mai tallan goro a titi ko mai tallan yalo ko rake za a gaya magana sai ya ce maka wai ina aya ko hadisi, ina aya ko hadisi. Mutumin da baya zuwa makaranta, bai da alaka da karatu, malami zai magana ya ce wai ƙarya ne, ina aya ko hadisi. Kuma aka zo ƙari kuma social media ya zo ya mai da kowa ma malami, babban malami kimma a cikin al'umma, jagora sika, ko zai magana sai wani ɗan tasha shi ma sai ya zo sai ya sa kamaransa sai ya ajiye, wai zai wannan malamin raddi akan abin da wannan malamin ya faɗa. Akwai damuwa fa, wala akwai damuwa. Allah ya sauke. وقد تكلم بعض العلم في علي بن يزيد وضعفه وهو شامي. Yace ma abota ilimi da malaman hadisi sun yi magana akan Ali bin Zaidin, sun da'afa shi, saboda haka dai yana magana akan ingancin hadisi ko raunin isnadi. Babu ma to babu ƙarfe nawa ne za mu iya ƙara babi? To babu ma ja'a fi karahiyatil farqi bainal akhwaini aw bainal walidati wa waladiha fil bay. Kuma wato abubuwan da ke wa'innan kiɗe-kiɗe da raye-rayen, abubuwan da suke haifarwa da kuma kwamacalan da ke ciki, kai dai kawai ba a tonawa, da ke cikin waɗannan abubuwan. Allah dai ya sauke kan maganan ma ba ta da daɗi yawan maimaitawa. Babu ma ja a fi karahiyatil farqi, babu zai magana a cikin hana raba tsakanin ‘yan uwa guda biyu. Ana maganan bayi ne, ‘yan uwa guda biyu ko tsakanin uwa da ɗanta ƙarami a cikin kasuwanci. Baiwa ce ka siya amma tana da ɗaɗan ƙarami, ko kuma bayi ne ka siya amma ‘yan uwa ne wa da ƙani tare, kuma ƙananu ne ba su girma ba. To addinin musulunci ya hana raba su, raba uwa da ɗanta. Manzala sasan ya ma yi hani sosai akan wannan. حدثنا عمر بن حفص الشيباني أخبرنا عبد الله بن وهب قال أخبرني حيي بن عبد الله عن أبي عبد الرحمن الحبلي عن أبي أيوب قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول من فرق بين الوالدة وولدها فرق الله بينه وبين أحبته يوم القيامة. حديث الإسناد شي زوا أبي أيوب الأنصاري Yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man farraqa bainal walidati wa waladiha, duk wanda ya raba tsakanin uwa da ɗanta wajen sayarwa, ya sai da uwar daban, ɗan daban, ko ya zo siya ya sai uwar ya bar ɗan, to wannan farraqa Allahu bainahu wa baina ahibbatihi yawmal qiyama. Allah madaukakin sarki zai raba tsakaninsa da tsakanin masoyansa ranar tashin alkiyama. Yana ji yana gani ga masoyin shi za a raba su, a wato shi ma ya ɗanɗani jaza'an wifaqa ne, ya ɗanɗani zafin abin da ya na raba uwa da ɗa, na raba uwa da ɗa. Mafhum? Qala Abu Isa hadha hadisun hasanun garib. Imam Tirmidhi zai ce wannan hadisi ne hasani garibi. Wannan hukunci ne wato kamar yadda aka sani a shari'ance asali ne cewa ba a raba uwa da ɗa. To amma yaushe ne ɗa yake kai za a iya raba shi da uwar shi wajen sayarwa? Akwai lokaci, ma'ana akwai lokacin da girman da in yaro ya kai babu laifi, kamar yadda shi a wajen Imam Malik ya ce ɗan da za a iya raba shi da uwar shi shine ɗan da ya cika haƙoran shi ya yi fira, ma'ana haƙoran shi sun cika baki ɗaya, ya girma kenan. To wannan ba laifi, ya kai girman da za a iya rabawa wajen sayarwa. Wasu suka ce sai ya balaga sannan ne za a iya, kamar Imamu Shafi'i ya ce in ya kai shekara 7 ba laifi. Idan misali baiwa tana da ɗa amma ɗan ƙasa da shekara 7 ne, to wannan ba za a raba su ba. Amma in yaron ya kai shekara 7 ko ya haura, a mazhaban Shafi'iyya babu laifi a sai da yaron daban, a sai da uwar daban. Auza'i yana ganin yaron sai ya kai girma, girman da ana ganin ya wadatu daga iyayensa, ya wadatu daga uwar, ma'ana yanzu zai iya ya wadatu ga barin iyaye su mashi wani abu. Kana dai iya ɗaukan wannan ka auna shi a matsayin yaron da yake iya yi ma komai, zai iya ma kansa komai da komai, zai iya kansa komai da komai, zai iya ma kansa wanki, zai iya nema wa kanshi, zai iya yar sana'a komai kankanta, zai iya cin abinci, zai iya ma kansa wanka, wanki, sana'a da sauransu. Wato yayi kai girman da yanzu ya wadatu ga barin iyayensa su masa wani abu. Saboda haka al-Imam al-Auza'i yace in dai ya wadatu ga barin iyaye shikenan, babu laifi dan an raba su. Hanin yana nan ne, yana aiki ne akan yaro ƙarami ko kuma yara ƙananu wanda raba sun zai iya zama cutarwa a tsakaninsu, ‘yan uwan juna wa da ƙani. حدثنا حسن بن فزاعة أخبرنا عبد الرحمن حدثنا حسن بن قزعة أخبرنا عبد الرحمن بن مهدي عن حماد بن سلمة عن الحجاج عن الحكم عن ميمون بن أبي شبيب عن علي قال: وهب لي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم غلامين أخوين، فبئت أحدهما فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا علي، ما فعل غلامك؟ فأخبرته فقال: رده رده. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Abi Shaiba ya karɓo daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa karrama wajha. Sayyidina Ali ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani kyautar waɗansu yara guda biyu, gulamai, waɗansu yarawa da ƙani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun kyautar su bayi. Sai na sai da ɗaya daga cikin su. Da na zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai baya ganin ɗayan wanda na sayar. Sai ya tambaye ni: ya Aliyu, ma fa'ala gulamuk? Wani ina ɗaya yaron nan da na cikin yara guda biyu da na baka, bana ganin ɗayan. Sai na Ali ce sai na ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari, sai ya ce: ruddahu ruddahu, maza dawo da shi, ka haɗa shi da ɗan uwan shi, dawo da shi, ruddahu ma'ana ka dawo da shi, ka haɗa shi da ɗan uwan shi. In sayarwa ne misali, kaga sai dai a sayar tare har su kai girma, ko kuma wanda zai riƙe ya riƙe su tare. Qala Abu Isa: hadha hadithun hasanun garib. Imam Tirmidhi zai ce wannan hadisi ne hasani garibi. Wa qad kariha ba'd ahli al-ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim at-tafriq bayna as-sabyi fil bay. Ce ma abota ilimi cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam da wasu su suna ganin karhancin raba a sabaya, ma'ana wanda aka samo a wurin yaƙi bayi, wajen sayarwa. Wa da ƙani ne sai ya zama cikin rabanka suka faɗo, a koya da ƙanwa kuma ƙananu, to ba za ka sayar da su daban-daban ba, sai dai ka sayar da su a tare. A duka wannan saboda rahmaniyar addini, saboda jin ƙai da tausayi da tausasawa irin na addinin musulunci. Wa rakkasa ba'd ahli al-ilm fi at-tafriq bayna al-muwalladat alladhina wulidu fi ard al-islam wal qawl al-awwal asah. Yace ba abota ilimi daga ciki wasu kuma suna kallon babu laifi cikin muwalladat, ma'ana wanda aka suke bayi ‘yan uwan juna da aka haife su cikin ƙasa addini, cikin gari na musulunci. Ya ce to amma ƙaulin farko shine mafi inganci cewa ba za a raba ɗin ba. Warwai an Ibrahim an-Nakha'i annahu farraqa bayna walidatin wa waladiha fil bayt, faqila lahu fi dhalik faqala inni qad ista'adhantuha bi dhalika faradiyat. An rawaito daga Ibrahim an-Nakha'i cikin tabi'ai, ya je ya saida baiwa, ya raba tsakanin baiwa da ɗanta a wajen sayarwa. Sai aka mai tambaya akan haka, aka ce a wannan kaman abu ne wanda musulunci ya hana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani. Sai ya ce inni qadis ta'azantuha, na nemi izinin ta bizalika a cikin haka, ta ce ba komi. Dama dan tausayin uwar ne ko yake hana raba ɗa da uwan. Yace to na tambayi izinin ta, ita uwar ta bani izini, ta ce babu komai a cikin haka, in riƙe ɗan ita in sayar da ita misali, ko kuma ko dai saɓanin haka. Wallahu alam. Allah ya mana tawfiki. Ina ganin za mu kwana. Karatu na gaba sai a tashi babi na 53, babu ma ja'a fi man ishtara al-abda wa yastaghilluhu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله.
لا إله إلا الله.
Na'am.
Assalamu alaikum ya doktor.
Alaikum salam.
Dama ina kaman tam
Na'am.
In ya so manya-manyan shehunanmu su haɗu su zauna su tattauna, sai su fitar da abubuwan da suka shigo baya ciki, abu kaza baya ciki, a sanar da al'umma. Kaga idan aka riga aka a san cewa ba a cikinmu yake ba, su haɗu da murya ɗaya su tattauna su ce abu shin zai iya yiwa haka, misali su taru a yi haka?
Magabatanmu Allah ya saka musu da alkhairi, shehunanmu sun yi iya ƙoƙari kuma suna kan yi wajen wato wajen karantar da al'umma abin da yake addini da wanda ba addini ba, ko kuma cakuɗa abin da alaƙanta waɗansu abubuwan da suke a cikin addini A kawo waɗansu abubuwa alaƙanta. Suna iya ƙoƙari kuma sun yi iya ƙoƙari kuma suna kan iya ƙoƙari. Ita kanta wannan magana da na ɗan yi, ai abin da ya jawo ta, ɗaya cikin magabatanmu ya yi magana akan kiɗa, kiɗe-kiɗe da ake yi a wajen maulidi da sauransu, da mutane suka maida shi yanzu kamar wani abu na kusan shi ne ma wato mafi girman shi'ar ɗin sufanci ko wani abu makamanci. An fahimta? Shi ne waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. To maganan ta jawo wannan. Amma magabatanmu Allah ya saka musu da alkhairi, suna iya ƙoƙari, wanda kuma kamar yadda ka faɗa a matsayin shawara abu ne mai kyau. Ba dole sai shehunan mu sun haɗu ba wuri ɗaya sun yi magana, a'a, kawai dai akwai buƙatar a ci gaba da karantar da al'umma kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne. Kwanan nan mun je mun ziyarci a Maulana Sharif Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu. Mun ziyarce shi, ya mana doguwar magana akan cewa yana kallon a matsayin wajibi yanzu wato karantar da al'umma ma menene ainihin ɗariƙa da ake kira ɗariƙa, saboda mutane guda biyu: ‘yan ɗariƙan da ba su fahimci meye ɗariƙan ba. Yanzu akwai wanda shi ya ɗauka waɗannan waƙoƙin da kiɗe-kiɗen su ne ɗariƙa. In kana yin su kai ɗan ɗariƙa ne, in baka yin su kai ba ɗan ɗariƙa ba ne misali. Ko shi yasa kage ganin yanzu da yawa matasa da zaka anshi wayoyinsu ka duba, waƙa ta fi wa'azi yawa, waƙa ta fi karatu yawa. Haka ne, ta fi karatu yawa. To da kuma wannan wanda suke kallon su ‘yan ɗariƙan ne kenan ko masu intisabi zuwa ga ɗariƙa, masu ma mai ɗariƙa ba san me sufanci ma tukunna, balle su san me ɗariƙa. Da waɗanda su kuma da waɗannan suke fakewa, sai wani mawaƙi kawai sai ya je ya fantamo wata magana shi, ya je ya kwaso wata magana shi da bata da asali, ko wataƙila ma ta saba ma addini kwata-kwata, sai ya zo ya yi kawai, sai masu ɓata wannan manhajin na sufanci ko ɗariƙa kawai sai zo su yi amfani da wannan, sai ya ce to ai ga shi. Yasa ne maganan cewa in har ta kai mawaƙa su ne jagorori a addini, to ai mawazin sun lalace. In dai har mawaƙi ne zai waƙa a ce mawaƙi kaza ya ce kaza, saboda wannan a dogara da wannan mawaƙin misali, a ce wannan manhajin ne yake koyar da haka, to ai ba a yi ma manhajin adalci ba. An fahimta? Saboda haka ni ina kallon lallai ana iya ƙoƙari kuma za a ci gaba. Haƙƙi ne nawa da ni da kai da kowa da kowa cikin ganar da kaza kaza da sauransu. Yanzu kamar irin su sha'anin maulidi da ake yi, kaga maulidi ai kawai wani abu ne daban, ba shine ɗariƙa ba misali, wani abu ne. To amma da yake an bar wa su ɓangaren abin da ya shafi yan ɗariƙa ɗin su suka fi, sosai ake kallon kamar in baka maulidi kawai ɗariƙa ba ne, kawai in dai ka iya shirya maulidi ka ɗan ɗariƙa ne ko wani abu makamanci, ko in kana zuwa wurin maulidi. Allah ya mana tawfiq. Alaikum salam. Na'am. Amin, amin. Amin.
Wato, abu da shi malam yana bayani, ya kawo fuska kusan guda uku ba da misali. Na cewar in dai har malami wanda ila shi shekara 40 yana karantar da ilimin addinin, zai magana kuma almajirin shi bayan an rufe baki da maganan nan akan ƙaruwar jama'a. Almajirin kuma ya tashi yi magana a bayan maganar malaminsa a wannan taro. To, lamari ya lalace. Me lalacewar sa? Ladabi ne aka rasa. An fahimci wannan? Ta inda ka ɗora tambayar kake nan akan bayanin malam. To ko yanzu kuma su kansu malamai masu shimfiɗa kan ilimin addini. Shukuran la faharan. Riyasa ce take kawowa waɗansu almajiran suke fanɗare musu, ya kasance kuma ba sa bin su da ladabi. Shi abin da ya sani ne malam. To, saboda haka wannan karantar wannan tare da neman gyaran nan, lalle duka a kanmu yake gaba ɗaya. Mun ba mu da wata ƙofa mafita Ta a gayyato malam wani, a gayyato malam wani. Za mu yi ƙoƙarin gyarawa in Allah ya ba mu iko. Za mu yi ƙoƙarin gyarawa in Allah ya ba mu iko. In dai har za a ba mu dama akan mu tafi da zamani, to Allah shi ne.
Mun gode, akramakallah.
Kowane zamani in ya zo, Allah baya kuskure a cikin aiki, balantana a ce an fahimci ma'anar magana ta a dudunkule zan ba ku ku yi haƙuri.
Akramakallah, a bar su su tambayoyi tukunna. No.
Allah abinda muke so, in Allah ya yarda, akan tawadu'u da wato shafiqa, e buzun a dawo da shi da waccan tarbiyyar ta wancan zamanin za ta amfani.
No. Insha Allah, akramakallah.
Aka rasa yanzu.
Karbi, akramakallah.
Adalci ne aka rasa.
Kai tambaya na ƙarshe. Alaikum salam.
A farko
Bismillah, akramakallah.
Haramta cin kuɗinta.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda yanzu zamani kafin a yi maka na zamani, to ina alaƙar shi yake da wancan?
Ai na faɗa, na ce haramcin ba shi wato na duk abin da ya kamata in faɗa ina jin na faɗa a kai, cewa ba cewa hani ne na tanzihi da karaha. So in an zamanantar da ita ma dai babu laifi a zamanantar da ita, saboda ko a zamanin sahabbai ai gashi ana yi, kamar yadda na faɗa. Ana yi, mutane suna yi a matsayin sana'a, duk da dai ga kuma abin da manzala sa ya faɗa a kanta. To haka ba laifi a zamani a zamanantar da ita kamar yadda ake yi yanzu, ita hijama din ta zama sana'a ga mutum. Wallahu alam. Sallu ala nabiyil karim. Alhamdulillah.